Kuma ba kamar tsari ne na YouTube Short na da nake nufi ba, ba ina nufin kawai in kana ɗora YouTube Short kamfanin YouTube za su ke biyan ka ba, a'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake kasancewa a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube, a kuma cikin wani sabon bidiyo mai matuƙar muhimmanci, wanda a bidiyon mu na yau insha Allahu za mu kawo muku bayani dangane da sabon update ɗin da kamfanin YouTube suka saki, ko kuma in ce suke ƙoƙarin creating, ko kuma suke ƙoƙarin kawo shi a shekara mai zuwa, ma'ana nan da wasu 'yan watanni 2 masu zuwa insha Allahu suke ƙoƙarin sakin wannan update ɗin. Kuma yana da matuƙar muhimmanci sosai sosai mu sanar da ku. Saboda haka muka ga ya kamata mu zo mu yi wannan bidiyo kamar yadda muka alkawarta muku a baya cewar duk wani sabon update da zai fito dangane da wannan shekara da za ta shigo ta 2023 insha Allahu, to insha Allahu za mu sanar da ku. To kamar yadda muka alkawarta muku wannan, to yau ma muna tafi da wani muhimmin update da kamfanin YouTube suka saki, wanda suke sanar da mutane cewar za su fara shi a wannan shekara mai zuwa ta 2023 insha Allahu. Saboda haka kasance da mu har ƙarshen wannan bidiyo domin sanin menene wannan update din, me ya kunsa, kuma menene muhimmancin sa. Kuma update ne wanda ya shafi monetization na channel, wanda insha Allahu zai mutuƙar taimakawa sosai sosai wajen kake samun kuɗi a YouTube ba tare da ka sha wahalar tara watch hours da yawa ba. Saboda haka ku biyo mu ku fahimci wannan abu sosai sosai yadda za ku gane. Amma kafin nan akwai wani muhimmin sako da muke so mu bayar a wannan bidiyo. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba sai mu je mu ce a kafta, ma'ana a je a kalli wannan sako, sannan mu dawo mu ci gaba da wannan bidiyo.
Idan kai ko ke ma'abocin ko ma'abociyar kallo a bisa manhajar YouTube ne, sai kuma aka kafci dace ka kafta arba da wannan bidiyo, sai kuma aka sake wani dacen kana da sha'awar koyon abubuwa kamar haka: hanyoyin samun kuɗaɗe a intanet ta hanyar amfani da wayarka ko kuma kwamfutarka, hanyoyin samun katin kira kyauta, hanyoyin samun sinki-sinkin data kyauta, yadda za ka garkame wayar abokinka ta cikin wayarka, yadda za ka san shige da ficen da 'ya'yanka ko kuma ƙannanka ke yi da wayoyinsu ta hanyar amfani da taka wayar ba tare da sun sani ba domin kula da tarbiyyarsu, koyan yadda za ka bi diddigin wayarka da aka kwamushe domin sankamo kayarka cikin sauƙi, ilimin koyan sinki-sinkin sirrukan wayar Android. In dai ka tabbata kana da sha'awa akan duka wannan, to wannan bidiyo naka ne. Domin kuwa duka waɗannan abubuwa da na zayyano maka kaɗan ne daga jerin sinki-sinkin abubuwan da idanuwa na suka gane min, wanda na nan a sankame a tasha mai suna HH Tech TV. Shakka babu, a sankama a wannan tasha mai suna HH Tech TV da akwai sinki-sinkin bidiyoyi waɗanda a sankama a cikinsu ke da akwai sinki-sinkin ilimin na ban mamaki, waɗanda da zarar ka yi arba da su za su antaya ka a yanayin kasa bayani, ma'ana al'ajabin baki buɗe.
Saboda haka domin tabbatarwa kowa da kowa, sai ku yi maza ku rugo ku suburbuɗo ku antiyo zuwa YouTube, sannan
sai ku shiga akwatin nema, sannan ku rubuta
HH Tech TV.
Daga nan sai ku kafta nema.
Inda nan take za ku kafta arba da wannan tasha mai suna HH Tech TV.
Daga nan to kada ku yi wata wata wajen suburbuɗe ta da subscribe, sannan ku danna hatimin ƙararrawa.
Ta yadda da zarar an ɗora sabon aiki ba a ƙauƙautawa za a sanar da ku.
Daga nan sai ku kutsa cikin channel ɗin ku zaƙulo bidiyon zaɓin ku kuma ki kallo kyauta. Kuma duk wanda ya ce ku biya wani abu, ku faɗa min, ni kuma sai na mazge shi.
HH Tech TV.
To yi kenan. Feje.
To wannan shine saƙon da zamu bayar a cikin wannan video. Saboda haka yanzu zamu fara bayani dangane da abin da muke so mu sanar a cikin wannan video, kuma mu kawo muku, ma'ana sabon update din da kamfanin YouTube suka saki, wanda duk wani wanda yake da channel a YouTube insha Allah na san ya samu sako akan wannan abu, ko kuma in ma bai samu ba dai, to dai gashi yanzu mun yi video, saboda wasu za su iya samun saƙon ma amma ba za su fahimci me yake nufi ba. To shi yasa yau muke so mu fito mu muku bayani dalla dalla dangane da wannan update da kamfanin YouTube suka saki dangane da sabon monetization, ma'ana sabon tsarin monetization a shekarar 2023. To wannan sabon tsari na monetization ba komai ba ne face kamar yadda aka sani cewar kamfanin YouTube suna buƙatar subscribe 1,000 da kuma watch hours 4,000. To a yanzu ana buƙatar subscribe 1,000, sannan kuma za ka iya ka nemi watch hours 4,000, amma kuma an kawo wani sabon tsarin wanda za ka iya amfani da shi wajen samun su a kamfanin YouTube su karɓe ka, ma'ana ta hanyar amfani da short videos, wanda na san duk wanda yake harkar YouTube ya san menene short videos. To akwai adadin views da kamfanin YouTube suke buƙata a short videos kawai su fara monetizing din bidiyon ka. Baka buƙatar wani wai sai a kamfanin YouTube sai ka kai wannan matakin na watch hours 4,000. Kawai akwai adadin views din da in kana samu a YouTube Short, to kawai kamfanin YouTube za su karɓe ka. Saboda kuma sanin kanku ne cewar YouTube Short an fi samun views sosai sosai a kansa. Kuma shi YouTube Short ba wai abu ne wanda misali sai ya ja hankalin mutane za su kalla ba, ka gani? Kawai abu ne wanda mutum in ya shiga YouTube Short kawai, inda yana bibiyar channel ɗinka, kawai za a dinga nuno masa, har wanda ba bibiyar channel ɗinka ma. To kaga ɗayan biyu, za ka iya kake yin abubuwa Ko da misali abubuwa dai, misali ko abu ne ka gani haka ya ɗan burge ka a bakin hanya ka ɗauka, ko kuma kana tafi ka ga wani abu ka ɗauka, duk dai wani irin content dai da kake ganin zaka iya ƙirƙira a YouTube Short, zaka iya kake ƙirƙira kake ɗorawa. To idan kana ɗora shi YouTube Short, kusan kallonsa kamar dole ne, amma kuma yana da matuƙar muhimmanci ya zama da cewa kana creating video mai ma'ana wanda idan mutum ya kalla ko zai burge shi, ko zai bashi dariya, ko kuma zai bashi nishaɗi, ko kuma zai ilmantar da shi, ko wani abu da ya makamancin haka. To hakan zai sa mutum in ya kalli bidiyon ka sai kuma ya maka subscribe. Amma idan bidiyo ne wanda kawai ka yi shi ne wanda ba wani abin jan hankali a ciki, ba komai, tabbas zai samu views, saboda shi YouTube Short ba wai bidiyo ne wanda zai zama kamar dole wai sai an yi abu kaza sannan mutane za su kalla ba. In dai shiga jerin bidiyo na YouTube Short, to kawai zaka iya ganin kana samun views. Wani bidiyon ma idan ka dora shi zaka ga ya tsinke da views, saboda kawai ya shiga gurare ne. Kuma shi views ɗinsa, ko da mutum bai kalla ba, in dai kawai ya janyo ɗin nan an nuna masa, to ka samu views. To akwai adadin views ɗin da kamfanin YouTube suke buƙata, wanda idan ka same shi a YouTube Short, to baka buƙatar kuma sai a kamfanin YouTube sun biya maka. A ok, abinda nake nufi, baka buƙatar sai ka samu watch hours 4,000 sannan kamfanin YouTube za su karɓe ka kawai a YouTube Short. Kuma ba kamar tsari ne, wannan tsari ne wanda kawai channel ɗin taka za a karɓa ake biyan ka akan kowanne bidiyo. Kawai tsari ne na monetization, ba wai tsari ne na YouTube Short irin na da wanda wai za a ke biyan ka iya short ɗin idan ka ɗora ba. A'a, tsari ne sabo wanda idan ka samu wani matakin views, kawai channel ɗin za a karɓe ta, ma'ana kamfanin YouTube za su karɓi channel ɗin, za su yi monetizing ɗin duka videos ɗinka da suke kan wannan channel ɗin. Baka buƙatar wani sai ka tara watch hours. Saboda haka zaɓi biyu suka bayar: in ma ka tara watch hours ka kai matakin da kamfanin YouTube ɗin za su fara biyan ka, ko kuma ka dinga ɗora video short, ma'ana short videos, kana samun views sosai, wanda idan ka samu wani mataki na views, to kamfanin YouTube kawai za su accepting ɗin channel ɗinka. Duk da dai har yanzu ban ga tsayayyen views ɗin da suke nema ba. Kuma sanin kanku ne, kamar yadda na faɗa muku, YouTube Short ana samun views sosai sosai. In dai kana ɗora, kawai zaka ga kana samun views sosai sosai. Abin da ake buƙata shine kullum kake ɗora akalla guda biyar ko guda shida, wanda insha Allah in dai kana yin haka zaka kana samun views sosai sosai. Sannan kuma akwai matakin views ɗin da idan ka kai, kawai kamfanin YouTube za su yi monetizing ɗin channel ɗinka, baka buƙatar wai sai ka tara watch hours a channel ɗinka. To wannan shine sabon tsari na kamfanin YouTube da suka kawo dangane da monetizing na, ma'ana sabon tsari na monetizing da suka kawo wanda baka buƙatar watch hours, kawai ga abin da kake buƙata. Sai dai kuma na san yanzu wasu suna ta tambaya views nawa ake buƙata, views nawa ake buƙata. To insha Allah a video na gaba za mu karasa bincike, sai mu kawo muku asalin daidaiton views ɗin da kamfanin YouTube suke buƙata domin fara biyan ka, domin fara ko kuma domin yin monetizing din channel ɗinka, ba wai sai ka kai wannan matakin na watch hours ba. Yanzu ma'ana dai kawai ba a buƙatar watch hours, duk da dai zaka iya tara watch hours ɗin ka kai matakin wanda shi ma kuma watch hours ɗin muna expecting zuwa wani lokaci za a rage shi ya dawo 2,000. To amma kuma yanzu a wannan shekara ta 2023 kawai abin da ake buƙata shine ka tara views na YouTube Short. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka daure ka danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake kasancewa a bidiyo na gaba.